Ko ban da kai ne ba inda zai maka kan ƙyale shi. Haba, ai baka kyauta min ba. A ce zamanin nan na waya da social network ɗin nan duk ban ji saƙon komai ba, kawai sai dai in da an ce kai aure.
To ai abokina, ka san halin tafiya da ya same ka, ka tafi. Kuma ne ta buga wayarka, yanzu haka ka zurkuɗa ka shiga can wani gurin da babu network. Shi yasa ban same ka ba.
A'a, kai dai kawai dai ban san dai wannan wani irin aure ba ne da har ya zo aka manta da aboki a ce ba za a sanar da ni za a yi abin nan ba. Ko a ina nake, aƙalla idan ma ban samu damar zuwa ba, ai na turo da saƙon addu'a, ko ba haka ba?
Wato gaskiya ne.
Ka gani?
Ka san wato idan mutum yana tunanin ya samu mata ta gari kuma alamu suka nuna masa, to zai ta zumuɗi ne ya ga cewar bata saɓuce ba ya kata gidan.
Eh. A'a. Allahu akbar kai. Tun kan ta shigo din har aka tabbatar da cewar an abin nan.
Ayo to ai wai aka ce juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta ko?
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu bara mu yi wa uwar gidan sallama ko?
Eh. To.
Don mu taimaka iso. To. Bismillah ne.
Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Wane umarni za ka bani domin in cika?
A'a, ban gane ba. Bawan Allah, ina matar taka take?
Gata?
To ai ni abu ne bani mamaki.
Eh.
Ni ban san cewa a wannan zamanin ana samun mata irin haka ba. Na ga da ta fito ta durƙusa an gaishe ka, kuma na ga dai daga gidan nan ka fito, ko ba haka ba?
Ana? Yi.
Ana tare tintin tintini.
To ai haka ake buƙata.
A'a.
Duk yadda ta fito daga gidan tarbiyya, to za ka samu fiye da haka ma.
Eh. Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba ne ba?
Eh, lallai dai kam na ga alama.
Ni dai alhamdulillah ba abin da zan wa Allah sai godiya a wannan aure.
An dace. Masha Allah. Masha Allah.
Mana ta surutu ga daɗi. Shi ne amini na da nake gaya miki. Lokacin da aka yi biki dai ya yi tafiya ne ta buga masa waya, network ban san ina dai ya shiga ba. Na kasa samun sa. Da yanzu dai gashi na kawo shi domin ku gaisa. Ko ba gaskiya ba?
Ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Wato abin da na lura da shi, daidai da gaisuwar kanta sai da aka nemi min izini sannan aka gaishe ni.
Mm.
Ni ma shi sa ga ido na a haka, ko ba haka ba? To amma dai ba zan kasa cewa komai ba, saboda ni bakina baya mutuwa.
Eh.
In dai na gani sai na faɗa.
Gaskiya ne. Ya kamata.
A gaskiyar magana ni kaina idan ni zan zaɓa maka mata, ita zan zaɓo maka.
Alhamdulillah.
Kuma eh, wannan al'amarin ya cire min tunanina. Da ina da wani jahilci na cewar a irin kewayen inda muke ba a samun mataye masu biyayya da ladabi da kyautatawa da mutuntawa da karama irin wannan.
Eh. A'a.
Sai gashi na zo na gani, gashi ka kawo na an karrama ka, an mutunta ka, ni ma an mutunta na, an karrama na, an daraja ni. Ko ba haka ba?
Ai dama Hausawa suke cewa rashin jini fa rashin tsagawa.
A'a. Gaskiya ne.
Sai dai in mutum ya yi wani tunani a zuciyarsa ko yana hangen wani abu, amma in dai dacewa kake so da mace ta gari, to ka tsaya a inda kake ka laluba, sai dai wataƙila ka san zuciya tana tunanin wani abu.
Eh. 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 Gaskiya ne.
Amma in dai wannan layin ka bi, to insha Allahu za ka dace a kusa da kai.
A'a.
To ai ban ga amfanin macen da ba za ta yi biyayya ga mijinta ba.
Allahu akbar kabira. Allah sarki.
Ranki ya daɗe.
Eh, Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kai, haka dai?
Ai dole ne in fatan ranta ya daɗe.
Ko ya gidan sarauta ce ne?
A'a, ni dai na naɗa ta.
Basarake gidanka ce kenan.
Eh, basarake gida sarauniya ta ce.
Kai kai mata naɗi. A'a to alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa. Abin da nake buƙata yanzu a shiga a gyara masa guri domin mu shigo daga ciki ko?
Eh.
Zauna ya ɗan ka sha ruwa, ka huta sannan ka ɗebi girki. Sannan sai ka
A'a, ba zan shiga ba. Yau bayan yadda kuka yi min a nan kuma sannan in sake shiga ciki?
A'a, ba lallai.
A'a, akwai matsala. A'a, zan ganka. Akwai magana.
To shi kenan.
A'a, za a yi magana. Ai za a yi magana.
Ko ɗan ruwa ba za ka tsaya ka sha ba?
Ba sai na sha ba, iya haka ma na ƙoshi. Ai kun cika min ciki na.
To shi kenan sai na fito, sai na fito to.
Na ga abin mamaki ai. To shikenan, salamu alaikum.
Shi kenan sai na fito.
A gaya mata ta yi haƙuri.
Yauwa.
Eh, ku zauna, na san diramikiya ne maka baka shirya ba.
Yanzu ma ba don ta ganni ba ma da sai na yi ma tattaki.
Je ka, je ka, je ka.
Kai, kai, kai. Kai, a, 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 a.
Cokali, cokali, cokali a saka daɗi.
Kai, mutumin nan. Abba malam. Wai rai shiga daga ma. Kai, lafiya ka.
Cokali a saka daɗi.
Ali Rabi Ali Dadi.
Gaskiya ne.
Duk sunan da ya fara da ka to ƙarshen ma ɗin ne.
Gaskiya ne cokali. Ya labari.
Eh, kai, haba, wai ina kake gani haka dan Allah da Annabi.
Ai ka san bana nan na yi tafiya.
To, haba mallam. Na duba bikin gali aka bo aka sha biki aka bijire malam.
Ai bana nan.
Haba malam.
Ai kai ma ka san da ina nan dole da ni za a yi harkar bikin nan.
Gali yayi da shi.
Allah.
La ilaha illallah. Allahu akbar iji mai kira sallah.
Ai jiya na je gidansa.
Yawwa
A jiyan da na dawo, ai jiyan na je na ga gidan Gali. Kai na ta Gali murna.
Ya kaga amaryar?
Haba, ya dace amarya. A'a.
Ai wannan ita ce Indiya Hausa. Kuma gidan tarbiyya ne, ƴan mutunci ne, ƴan daraja ne, ƴan nasaba kuma.
Allahu akbar.
Eh, wannan gidan
Wato gidansa akwai hali dai da alama.
Wa.
Alhamdulillah. Amma kuma
Ai, kai ana ƴan dangi, ƴan nasaba.
Eh.
To su ne.
Eh.
Eh, to je ka kana ne. Ki liƙe saboda yanda kake da zance ɗin nan ma da barkwanci, dole ma a ce ana son ka. In ma an ba wani sai an karɓo an baka.
Allahu akbar.
To shi da ai.
Ka ce dai da ragowa a gidan kenan.
Kai akwai.
Ka gansu?
Akwai, wayo Allah na. Ai na gama da na tsaya na kalla hancin ɗaya.
Eh.
Haba, yanda ka san wukan siminti. Ranka ne. Haba malam. Da ta haka tana dariya.
Eh.
Haba, yanda ka san barin, wallahi yanda ka san barin kunin ayatai. Haba, bare ran haƙoran na.
Wato dai akwai su a gidan ragowa.
A akwai saboda.
To wannan abin nake so dama in ji.
Eh.
Shi yasa na ce to ya kamata yau ya zo mu magana da shi, saboda yanda na ga ya dace ana risina masa, ana gaishe shi, ana mutunta shi. Naga kamar Gali da mu a majalisa ma ba wani mutuncin sa ake gani ba komai ba.
Wallahi kuwa.
Amma ka gashi na ga yarinya ta zo, yarinya kyakkyawa mai mutunci, ga Gali ya samu nutsuwa ya kafa hularsa a gaba. In ga maka ana ta lallaba shi cewa ma take yi wai wani umarni, wai jira ma take ba ta ma umarni sannan ta bi.
La.
Yau ka gani ko in dai zan samu irin wannan ni ma da zan riƙa bata umarnin tana ɗauka, ai kaga sai Allah.
Kai ke Gali amma bai kaba.
A'a, ga ta daga. Assalamu alaikum.
Yawwa.
Haka zo? To ga nan zuwa. Barin taho kawai nan mintuna kaɗan kaga muna nan ne ni da cokali.
Eh.
Eh. Na gan shi, eh, yana kan buran ƙasa, ga nan tahowa, barin taho kawai. Barin taho. Cokali.
Eh.
Ni fa nan zan ba. Ango, ango, ango ka sha ƙanshi. A'a.
Hai.
Mamaki fa abin da yake bani. Kawai daga tafiya sai in zo tare da mutum ya tinjim da shi.
Ai ka san an ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma idan ka auri mace ta gari, ai alhamdulillah ka samu ɗaya daga cikin abubuwa na ni'ima na rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? In ka same ta alhamdulillah.
To amma ni abin da ban sani ba shine, shin wannan yarinyar dama can kuna tare an sha soyayya bayan tafiya ta abin ya zo, ko kuma a'a dai yaya wannan al'amari yake kasance ne? Na ga ana mugun sanka, ana yi maka wani ladabi da biyayya, anya ko ba a yi dogon sabo ba za a sami irin wannan abin da aka samu a gidan nan naka da nake gani yanzu?
Ko da daga ɗan haɗuwanmu kawai shi kenan iyayensu su dama idan har suka tantance ka, ma'ana matakin farko a tabbatar da cewar kana da sana'a, sannan kuma a duba usulinka da nagartarka, shi kenan su abin da suke nema kenan. Su ba sa tsawwalawa, sai su baka aurenta, ba wani tashin hankali. Alhamdulillah ga cikin farin ciki mun yi.
Ai yanda na ga soyayyar ku ban taɓa tsammanin a gidan Hausawa ana samun irin wannan soyayyar ba.
To ai ka gane wani abu guda ɗaya, ita doguwar soyayya fa da kake gani akwai matsala a cikinta. Domin in aka talata ana ta tayi ana ta tayi, sai an kai wani lokaci da saurayin zai sirewa budurwar, budurwar ma ta sirewa saurayin. Kaga in aka zo cikin gida kuma shikenan sai ka ga zaman baya daɗi, babu wani kwarjini a tsakani tunda an daɗe a waje ana ganin juna. Amma yayin da aka ce a ɗan takaitaccen lokaci inda aka fahimci juna, aka yarda da nagartar kowa, to ana zuwa gida za ga kowa yana ɗaukin kowa.
Ka san fa na taɓa yin soyayya. Wato idan mutum ya je zancen nan, in ya dawo gida rasa farin ciki yake ko bakin ciki yake, sai ka ji ka gaba ɗaya ka gigice in baka samu wani ka gaya masa me aka gaya maka ba a gurin zancen nan, baka samun nutsuwa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, to idan kana kan wannan ganiyar soyayyar ba a daɗe ba aka ce matar ta shigo gida, to fa ji za a yi malam ba magana inda ka san ƙasashen Larabawa soyayya ce za a riƙa yin ta, kaga a lokacin da ma aka faro ta, to sai kaga an tsufa da soyayyar.
Iman.
Na gane hakika.
To yanzu
yin aure da wuri da an haɗu ɗin nan ya fa'ida.
Da ta fito me kaji ta ce? Ba cewa ta yi jira take yi ta ji umarnin abin da zan bayar ba?
A'a. Haba. Al'amarin ya bani mamaki, don haka yanzu tambayar da zan maka ta gaba shi abin da yasa ka ji na ce ka zo nan. Shin yarinyar nan da ka aura tana da ƙanwa ko kuwa? Ai gaskiya ne, ni ba sai shiga daga ciki ba.
Kai mutumin nan. Ai tana da ƙanwa.
Yaya sunanta?
Sunanta Zulai.
Zulai.
Ai bari.
To tawa ce.
Eh.
A ƙure kuwa kawai a bani.
Gamo da kasawa?
Ya ba za a bani ba. Sannu ku?
Yawa sannu.
Ina gajiya.
Lafiya lau ya gida.
Kuna nan ƙalau?
Muna lafiya lau.
To alhamdulillah. Zulan kenan ai ko?
Mm.
Masha.
Insha Allah ai kin yi kama da sunan sosai. Ina ga Zulan a tare da ke. Kin san shi kansan aka ce in aka faɗi harafi na farkon suna to akwai abin da kake kalla. Kin san me dalilin Zulan? To karan hanci ne ai. Na fa gan shi a nan. Kai, alhamdulillah, wato ni din da kika gani wato ainihin suna na irin wani suna ne mai ɗan daɗi. Eh, saboda Ali Rabiu Ali ne. Eh.
Oh.
To don haka sai ake ce min daɗi.
Sannun ka daɗi.
To madalla, kai alhamdulillah. Na daɗe ban ji an ce sannu ta zauna a muhallinta ba sai a wannan lokacin. Sannun ki daban take fa. Dan ban taɓa jin an ce da mutum sannu irin wannan ba. Saboda zaki tarar karti ne yan uwan ma ce sannu idan ka shiga wani hali, to amma ke taki haba sai na ji ta haka ba sannan kika ce ba, Allah ne dai zan iya gane ta.
A'a.
Wato na ji daɗi, na yi farin ciki, na yi murna da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ke a daidai irin wannan lokacin domin in kora miki bayanin da nake fatan insha Allahu cikin yardar Allah za ki gamsu da abin da na gaya miki, ke ma kuma za ki ji daɗin sa. Saboda ni din da kika gani wato ainihin daga ɓangaren yar uwarki, wato daga nan na taho na samu labarin ki, nace na ji an ce wato ainihin Zulai tana nan, saboda na ga wasu al'amura na karamci da karramawa da mutuntawa, don haka nace ya kamata in tsalle in zaburo kafin wani yi miki daren mikiya i zamana ya shige gaba, ni in zo in fara isar da bayani na, domin idan komai kan kama to insha Allah ina sa ran ni ma da ni za a samu a shiga daga ciki insha Allah a daidaitu. Idan fa amma kin amince ba, yaya kika ga labarin, yaya al'amarin zai kasance?
Gaskiya akwai wanda suke zuwa gurina.
Mm, gaskiya ne.
A'a, na ga kayi wani iri.
A to ai dole in dan abin nan.
Eh, akwai wanda suke zuwa gurina amma gaskiya bana ba su dama.
Eh.
To, yau ma na san za su yi mamaki a gidan saboda fitowa ta da suka gana.
Allah sarki. Eh. Alhamdulillah, yana biyo ta sama ne ai. Eh, gaskiya ne. A kina nufin dai da alama dai na dan tsera sa'a kenan. Tun Allahu akbar kabira. Da fa kin yi murmushin nan ni kaɗai na san me nake ji. Eh, saboda haka ai man afuwa, duk abin da kika ji ya fito daga baki na fa ni gaskiya fa na faɗa fa. Ba fa magana ƙarya, ni ban taɓa iya yin ƙarya ba. Ba na yin ta. Kuma idan na ga abu ni ba na shiru sai na yi bayani. Wannan dalilin yasa tun da na zo na ga wani al'amari na ce to fa ni fa lalle fa sai na zo na same ki a yi maganan nan a yi mun hanya, kuma gashi Allah ya sa aka dubi wannan mutuncin aka fito kuma aka saurare ni, gashi kuma muna sa rai abubuwa za su yi, ko ba haka ba? Eh.
Amma fa ka san in dai za a yi aure fa sai an yi bincike.
Eh, gaskiya ni na ba da dama a bincike ni, amma fa ke ba zan iya tsayawa dogon bincike ban zo in samu ne da tsula mun bulala a harba a gaba da ni a banna a nan gurin. Binciken duk da zan yi akan ki na riga na gama shi akan yar uwarki. Abin da na gani game da yar uwarki shi i kwantar min da hankali, na tabbatar da cewa idan na same ki na samu abin da nake nema ni ma.
Gwanda fa ka yi bincike.
Wannan ba matsala ba ne, kar ki samu damuwa. In bincike ne ni akan kaina to halin aboki na halina. Eh, din halin mu ɗaya komai tare muke yi. Haka rayuwar mu take ni da shi. To daga baya ne dai kuma al'amura na rayuwa suka saki ga kowa ya nasa guri, kuma da na daga tafiya sai na zo na tarar har shi ya samu dama ya shigo gidanku, kuma daga dukkan alamu yanda na ga gidanku gidan karamci gidan mutunci, na tabbata idan ni ma na shiga cikin gidan nan ni ma zan lime zan yi kundin bala za a samu abin da ake nema insha Allah.
To.
A ki haƙuri, ina da matsala. Za ki ji ina ta zubo bayanai, ni haka nake, idan bayani ya cika min ciki na in ban fito da shi ba sai in yi rashin lafiya, ko musamman duk wanda ya ganki dole ya zama rediyo, ko ba haka ba?
Ai yana da kyau hakan ma.
Wannan shine, kar a ga laifina dan Allah, dan Allah, dan annabi kake ga laifina. In kina buƙatar saiti na ran da Allah ya tabbatar da al'amarin sai ki saita ne yake son ki ga yake cirka miki magana dalla dalla fulla fulla, ko ba haka ba? Sai in yi.
Mm.
Da mata dai alhamdulillah. Ai iya murmushin da kika yi ya tabbatar min da cewa insha Allah zan samu abin da nake nema, ko ba haka ba? An ban dama?
Na baka dama.
Alhamdulillah. Zulai.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
To ba tare da bata lokaci ba, ba zan so muna tsaye don har na fara kishi. Tsayuwar da za mu yi da ke a nan gurin mutane suna wuce suna ganin ki zan ji ba daɗi, ko ba haka ba? Ya kamata a ce an yi abin da za a yi an adana ki kin koma daga ciki, saboda ni ban iya wannan yawace wacen zancen ba dama. Ni haka nake. An samu gamsuwa da abin da nace? To alhamdulillah. Na gode sosai Zulai. Kuma yau to masha Allah, to sai Allah ya daɗe ni.
Ni ma na gode.
Alhamdulillah, to fa na gode.
To ka gaida gida.
To insha Allah.